Hararan mu dole mu yanke magana haka nan. Yau za a ga na zo da wuri. Dalili, mun sami labari cewa wayannan mutanen da suke da kishin ruwan shekar da jini har yanzu suna nan da kishin ruwan shekar da jini su. Yau ma sun shirya wani operation. Operation da suka shirya shine sun ba'adin za su sa irin kayan harisawa ɗin wanda suka mana kiyaye mana traffic in za mu wuce, sai su sa, amma za su zo da bindigogi. Sojoji za su zo su wuce, sai su buɗe musu wuta. Amma su sojojin ba san za a buɗe musu wuta. Amma su wa'annan da suka za su shiga harisawa, amma su ma sojan su sai su buɗe ma soja wuta. In suka buɗe wuta shikenan sai a ce Shiites sun buɗe ma soja wuta. To daga nan kuma fa zance ya ƙare. Dama da bidiyon su suna ɗauka ainihin shikenan zance ya ƙare, shi'a sun buɗe ma soja wuta, sun kashe sojoji kaza. Saboda haka daga nan kuma sai ainihin sai su kama hanya kuma sai sauran su ci gaba da kashe-kashe. To alhamdulillah, ɗaya daga cikin su ya zo gaya mana jikinsa na ɓari, don yana rawan jiki, ya ce wallahi ga irin muguntan da aka shirya. Don haka sai na fito na zo nan da wurin gaske tun kafin sojojin su zo. Yalai kuwa sun zo sun wuce soja ɗin da za a harba ɗin. Motoci huɗu, kowace za ta ɗauki ke aƙalla soja 60, da kuma akwai wata jeep tana gaba, akwai kuma Hilux guda biyu, akwai kuma ambulance kila wanda za a ɗauki gawawakin sojoji, wanda sojan shi'a, sojan shi'a wanda ya sa rigan shi'a zai harbe su. Kuma an ga duk sun fara zama hostile su a wannan round ɗin kwaman Leventis, a nan suka yi niyyar harbin, nan ne ma suka buɗe mana wuta farkon fara, nan suka yi niyyar kuma yau za su buɗe ma soja wuta da sunan shi'a ne. To kuma suka zo Yalai, aka yi ruwan sama, duk wuri ya rincaɓe, suka soko suka fi wuce. To za muna jin wani muka ce kada wani haris ma ya bi ta wurin, ba ma za mu bi ta wannan hanyar ba. Sai gaba ɗaya ba ma ba su ga ma kowa ba, sai dai a ga ɗan shi'an soja. Wannan tunani sun daɗe suna kirfa irin wannan tunanin. Daga cikin abin da suka yi bayan abin da suka yi mana na ƙarshen Ramadan, wanda duniya ta riga ta ji, sun buɗe wuta ne. Su kuma suka ce wai sun an yi musayan wuta ne, wai su ma an buɗe musu wuta ne, wai ma sun harbi ne wajen kare kansu. Duk ma sun ɗau haƙuri ne da dauriya. Ka ce yaƙi aka yi da su da Shiite sect suka kwama yaƙi. To sai ya zama ga hotuna an ɗauka da mai motsi da maras motsi, ga mai motsi sosai ana ganin ana harbi, ga sojoji da uniform ɗinsu, ga motocinsu, ga shi suna harbe-harbe, ga kuma alamomi duk, ga komai ya bayyana cewa su suka yi harbi. Sai suka shiru da wannan magana. Wani Allah sai suna tunanin ai da sun sani su da sun so da sojansu ne a da farin kaya su yi harbi, sai a ce mu ne muka harbi. Sai zama suna tunanin nan gaba abin da za su yi kenan. Za su shigo da wasu ma'aikatansu a cikinmu, sai su zama su ma wai sunansu shi'a, in ana wani abu su sai su harbi soja. To sun yi kirfa wannan cewa za su turo wasu sai su riƙa aiki a cikin sunansu, sai a ɗauka su ‘yan uwa ne, ko kuma wasu ma wanda suke dama ana ganin su ana harka da su amma suna mutanen su su ne jiya in kun ji ne dun gatsi ne masu albarka. Insha Allah kowannen su sai yayi mummunan ƙarshe. To da suka ko sun kirfa wannan kuma sai suka da suka ce bai ba yanzu bari za su buɗe wuta akan sojoji, sai su ce sojoji shi'a ne suka buɗe wuta. Duk shi ma sun kirfa wannan. Har yanzu ba sun shekar da jinin bai ishe su ba. Suna nan suna tana za su ce wace jibara za su yi su ce wai mu ma muna da bindiga ne muna harbi. Da za sun ji bayanin da na yi jiya, wuce ai bindiga kayan mahaukaci ne.
Mu ko namu makamin hankali ne. Ku ne mahaukata, ku ne masu kisan kai. Mu muna neman mu tsamar da rayuka ne, ba mu kashe rai ba. Bayan da za a ce shekara 36 muna abu, rana tsaka ka zo ka ce mana kisan kai muke. Galiban sojojin da suke sojoji yanzu, tun kafin a haife su, wani ma ba a yi uwarsa ba muke wannan harka. Amma yanzu wai shi wai yanzu zai wai yana kitsa zai harbi ya ce mu muka harbi, wai harbi ne abin. To yanzu dai shirin kenan. To yanzu sun zo sojojin sun wuce, harbin bai yiwu ba, ba shi a wurin ma gaba ɗaya, ba kowa ma, ba haris. Saboda haka suka sun ɗanyi mazoran suka wuce suka tafi ne. Amma waɗanda suka yi shigar da bindigoginsu haka nan suka ranka ya suka tafi. Insha Allah azim mugun kullun ku ya ƙare akan ku, a hirɗin ku akan mu har abada insha Allah. Wato mutanen kullum tunani ba wani tunani illa yaushe ne za su buɗe wuta su ce ana faɗa ne. Kwakwalwar ta doɗe, ba su da wani tunani sai wannan. To koda da wai ran da duk koda a labaru wani mutum ya ji an ce an yi musayan wuta tsakaninmu da soja, ya san wuta kai ma soja don Allah ba abin kunya ba ne a cewa kana musayan wuta da mutanen gari, kai da aka yi maka training, ba abin kunya ba ne soja da ya yi training a ce mata wai yana faɗa da mutanen gari sun buɗe mishi wuta. Yanzu nan ban san in an yi magana yanzu ka je official Shekau mai suna Olukola dai yanzu zai bayyana ya ce a ba haka ba ne kaza kaza kaza, da Allah da ya kiyaye wannan. Amma ran da duk kuka ji wani labari cewa an buɗe wuta an kashe sojoji, dama aniyansu su magidantansu su Isra'iliya abin da suka ce ba su damu ko sojan Nijeriya nawa za su kashe, saboda ba su da hasara. Sojan Nijeriya za su kashe, wanda suke cewa na Boko Haram ai su suke soja ke kashe soja ba wani ba, soja ne Boko Haram, soja ne soja. Don haka ne ma galiba an suka je suka dawo sai a dawo da gawawwaki, galiba an harbe su ta baya, ta ƙiya ake harban su. Don wa'in sojojin ne za su koma su harbo su, su kwaso gawawakin za su ce sun babata da Boko Haram an kashe wa'in. Har ma akwai wanda aka yi wanda duk jaridu sun ɗauka har suka sa ayoyin tambayoyi. Sojoji a wajen training aka ce musu duk su a barikin soja aka ce duk su kawo bindigoginsu, aka sa a sto aka kulle, aka zo ana musu lakca, sai ga wasu sun bayyana wasu ne Boko Haram, duk suka buɗe wuta duk suka kashe su. To sannan sai mutane sai tabbata to me ya aka yi shi Boko Haram din ya san cewa sojan baya da bindiga a lokacin, kuma ya sa su manyan suka karɓi bindigan suka kulle. Wannan a jaridu ya bayyana su duk kowa ba su iya ansawa ba. Kuma sun tattara samari a Bama suka ce za a ba su makamai su kare birninsu. Jirgin saman soja ya zo na Najeriya ya yi musu ruwan bom ya karkace duk samarin Bama ɗin. Sai aka ce mai ya ai mistake ne sun ɗauka wannan sansanin Boko Haram. To daga baya kuma sai suka ce samarin Maiduguri su ma su zo su haɗu, sai aka ce ai wannan jirgin wai ya ɓace. Hawa ne ce kan ne kana da ba ka da hankali. Wato ma'ana wannan jirgin zai dawo ya lugudan wuta akan samarin Maiduguri ya ce ashe Boko Haram sun ƙwace soji, sun ƙwace jirgin. To duk sun da yake su suke wannan jazz ɗin da kansu, yanzu kuma suna neman su juya akalan abin a kanmu ne, wai mu ne kuma muke yin wuta. To shi Boko Haram da kuke faɗi dangane da shi ba wanda ya san inda yake. Mu ko akwai mu da wujudi, akwai mu ne. Mu ba wai ɓangare ne na society da muke zaune, mu ne ma society. Saboda haka bayan da mutumin da aka san shi aƙalla shekara rumar wasu ma a cikin manyan su yake cewa ai shi ya sani shekara 40 da suka wuce, kuma aka ɗin tun cikin mid 70s zuwa yanzu kamar shekara 40. Ya ce sai bayan za a yi mutumin da kansa shi shekara 40 cur, yau rana ɗaya ka ce wai yanzu yana harbin mutane. To amma dai tunanin nasu ke harbi ne muke, to mu ba harbi muke, muna kira ne. Ran da duk wani ya ji an ce an yi harbi to mun san waye mai harbi. Kuma ku daina tunanin za ku ruɗi kanku kan cewa za ku yi harbi ku ce mu ne, ku ci riba da shi. Wala Allah sun ji haushin wancan da suka yi ba su da evidence, sai zama muke da evidence, ma nuna da hotuna da hadda bidiyo. To su zan tunanin to yanzu ma bari su ma su yi nasu bidiyo, su zo su yi harbi su ce mu. To ko sai kuma ku kawo inda muke ilmantar da mutane su yi harbi.
Ko muke kira ga harbi. Za mu ɗan dakatar da karatun mu anan insha Allah, za mu ɗora akan batun da ilmin gaibi a nan gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirye da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku ɗan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.